أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan martanin da wasu daga cikin 'yan Shi'a Rafilawa suka fara yi wa Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara. Na san cewa wannan magana za ta farantawa da yawa daga cikin murai jin cewar mutanen da Abdul Jabbar yake zawarcin tikewa zuwa gare su, yake takarar neman kujera a cikinsu, an fara samun wasunsu sun fara masa tawaye, sun fara dawowa daga rakiyarsa game da miyagun kalamai da yake jinginawa fiye yin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake ba wannan ne mafi girman abin mamaki ko abin alfahari ba, babban abin alfaharin shine gungu na wasu ɗaliban Abdul Jabbar sun juye daga masoya nashi sun koma maƙiyansa, sun tashi daga masu bashi kariya sun koma masu yaƙarsa, sun waye gari suna fallasa shi, suna tsine masa saboda irin miyagun kalamai da yake jingina fiye yin halitta. Kuma da ba su gane cewa suka yake ga manzon Allah ba, sai da aka yi wancan zaman ta tsaye aka nemi ya kawo hujjoji ya kasa kawowa, domin mutumin hadisan da yake da'awar cewa a ciki aka yi zagin, babu zagin, a aka faɗi waɗannan miyagun kalamai mai babu a ciki, shi ya ƙago ya yi wa manzon Annabi da sahabbansa ƙarya. Hakan ce ta sa da al'umma ta gane cewa mutumin ba shi da hujja, sai ake ta fita ana tabarinsa. To haka kuma ma idan muka sake komawa baya, za mu ga cewa a cikin shirin da muka gabatar muku a ɗazu na martanin da Sheikh Lawan Abubakar ya yi, ya ambaci cewa Abdul Jabbar ɗin yana rabawa mabiyansa wato wata aya suna karantawa da niyyar cewa kada su gudu su bashi wa jama'a nahum jama'a, wai da niyyar cewa mabiyan nasa su dawo su haɗe kada su gudu.
Wai an raba wa mabiya wuridin fa jama'anahum jam'a wai miliyan 10, wai dan a daina fita. In fa jama'anahum jam'an ka tana aiki, me yasa baka amsa tambaya ba? Ga babban fa jama'anahum jam'a ba maganin kar aika a soma ba. Me ya jawo suka fitan nan? Kasa amsa tambaya kai. To me yasa tuntuni baka amsa ba?
To duk wannan yana nuna maka cewa ƙarshen Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara ya zo. To kuma ma dai yau ma ga wani tagomashin mun samu, kullum nasara ake ƙara samu, ana ta samun ci gaba. Yanzu kuma ga wani daga cikin 'yan Shi'a, wato Malam Adam Minna, ya fito shi ma ya barranta daga Abdul Jabbar.
Abin da ke faruwa na gwamnati ta dakatar da ni a Niger daga wa'azi saboda an ce ina aibanta sahabbai ko Kano kuma gwamnati ta dakatar da Malam Abdul Jabbar saboda an ce ina aibata sahabbai. Wasu ma da suka ƙoshi da sharri sai su ce wai muna zagin Annabi ne.
To duk wanda ya saurari waɗannan jawaban ya san cewa Malam Adam Minna fitaccen ɗan Shi'a ne maƙiyin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana tare da Abdul Jabbar ɗan gidan Nasir Kabara, balma tare gwamnati ta dakatar da su, kamar yadda ya bayyana cewa a nan Kano an dakatar da Abdul Jabbar, shi kuma a can jihar sa shi ma an dakatar da shi. To bari kuma ku ji yadda Malam Adam Minna bayan an yi waccan muƙabala ya fito ya martani ga Abdul Jabbar. A inda ya raddi tare da bayyana gajiyawar Abdul Jabbar a waccan tattaunawa, yana mai tabbatar da cewa waɗancan miyagun lafizza shine ya faɗa, amma kuma ya kasa nuna su. Ba tare ɓata lokaci ba, bari haɗa ku da Malam Adam Minna domin ku ji wannan martani da yi wa Malam Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara.
Kaga wannan in haka ne, mutum na iya cewa lokaci bai ishe ni ba, minti 10 ya yi kaɗan, yaushe na je na tono littafi, yaushe na a'a, maganan nan kai ka yi shi. Bayan da ka yi shi kuma a gurin tambaya ba cewa aka yi ka maimaita ba, an sa maka ne ka ji ina ka gani, kawai shi kenan. Kuma ya kasa nunawa, kuma sai a zargi malaman nan a ce ba yi mishi adalci ba, ko a zargi alƙalin zaman a ce alƙali bai da adalci. In akwai wanda zai yi ƙorafi a zaman nan na ba a yi masa adalci ba tsakanin Malam Abdul Jabbar da malaman nan na Kano, to malaman nan ne ma aka yi rashin adalci, in har akwai wanda ba a yi ma ba. Akwai wani ma cikin malaman da ke cewa ni a nawa lokacin na ƙara maka don ya iya buɗe wurin, bai buɗe ba.
To sai kuma a ɗauki laifin a kai ma malaman, a ɗora ma malaman, ko a ɗauki laifin a ɗora ma alƙalin. Wallahi yanzu haka dai da nake magana, in ka tambaye ni sunan alƙalin nan ban sani ba, balle shi da kanshi. Amma dole ne mu yi masa adalci. Ya kyauta, ya bi abin yadda ya kamata, kuma malaman nan sun kwantar da hankali, a cikin natsuwa suka tafiyar da al'amarin, ma'ana a cikin tsari yadda abin zai zo ma malam da sauƙi. Akwai yanzu akwai karatun da ya wuce a ce ka ce kaza, eh na ce, a ina ne, buɗe ka nuna mana. Sannan ba wai an cin maka a hanya ba ne, an baka tambayan nan aƙalla wata ɗaya aƙalla.
Allahu akbar, Allahu akbar. To alhamdulillah. To haka ce take ta faruwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa duka al'ummar musulmai su gane cewa wannan mutumin zindiki ne. Tunda har gashi yanzu 'yan shi'a da kansu waɗanda kullum yake ta ƙoƙarin ya zama su yake ainihin, ba za ka je yana taɓa littattafansu ba. Duk inda za ka je yana suka ya ce an yi ɓatanci ga manzon Allah, yana koma littattafan sunna ne ya musu ƙarya, amma ba taɓa littattafan shi'a saboda yana neman kujera a cikinsu. To gashi su ma alhamdulillah sun fara gane cewa Abdul Jabbar maƙiyin manzon Allah ne. To da sannu insha Allah ta'ala gaskiya za ta yi halinta. To baya ga haka, Malam Rabi'u Umar Musa, a ɗaya daga cikin malamai uku, malamai huɗu kenan waɗanda suka yi titsiye ga Abdul Jabbar a wancan zaman muƙabala, an yi wata hira da shi a gidan rediyon Express Radio, kuma za mu sanya muku wannan hirar, ko kuma mu ce wani ɓangare na wannan hirar. Ya bayyana wasu bayanai masu tsada waɗanda suke ƙara fallasa Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara. Kai tsaye bari mu haɗa ku da bayanin Malam Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, hafizahullah.
Wato akan kula ga mu da ba malamai ba, wanda muke jin abubuwan da suka faru kawai haka. Yanzu abin da ya faru a waƙi'i a ranar, ai abubuwa biyu za su nuna maka cewa ba gaskiya yake nema ba. Na farko malam, yadda ya kafe cewa wannan kadiyar da ka kawo ko wannan hadisin da ka kawo baya cikin abin da aka yi wa gwamna. Ai ya kafe. To daga baya da aka kunna da ya ji fa.
Shiru ya bai ƙara Bai ƙara maganar ba ma.
Ya ci, ya ce ya karɓa ya Abu na farko kenan. Abu na biyu, shi ce ba zai ƙara magana ba inda za a yi magana wajen wannan bidiyo ɗin ko kuma wannan audio da aka kai wa gwamna. Amma da ya dawo fa, sai ci gaba da kawo wasu maganganun da ba sa ciki.
Sai ci gaba shi kuma da wasu abubuwan da ba sa
Malam Kabiru ya masa ilzami, amma ya ƙara maganar? To kaga wannan ba ma nusus ba ne ba, abubuwa ne na waƙi yau da gobe.
Bai ƙara ba.
Gashi da Allah madaukakin sarki ya nuna ikonsa.
Kuma a nan ma wani abu ne yake bayyana gare mu. Ya ce minti 10 ta mai kaɗan, amma duk a minti 10 kuma yake fita yake shirme.
Yake shi.
Ai in muna so ta kaɗan ya fara kawowa in lokaci datsi sai ce to kun ga na ce minti 10 ta yi kaɗan, amma bai kawo ba, ka tafi kuma kana tun jawabin wani abu daban.
To ai za mu zo kan bayanin da ya na jiya.
kuma ka ce lokaci kaɗan.
Gaba ɗaya bayanin nasa minti 60 ne da huɗu ko wani abu makamancin haka. To shi ma a wannan ranar yana da waɗannan mintuna ko sama da haka. Domin dukkan ku kun yi masa tambaya kuma kowa yana da minti 15 biyar. Malam Kabiru ya zo ya ƙara wata tambayar. Kaga yana da awa 1 da minti 15.
Gaskiya ne.
Sama da wannan lokacin da ya ɓata jiya yana wannan abu. To amma me yasa a can ya gaza?
Har a bayan wannan ma a jawabin nashi na jiya, inda za ka ɗauki na ɗaya dai abin da aka danna da farkon jawabin, duk wanda ya ji na jiya, aka ce za a ba da amsa, za ka ji ba magana, bai magana ba gaba ɗaya, bai magana, sai tafi yana magana fyaɗe. Kaga na farko ke, kaga na farko nan bai ba da amsa ba. Na biyu kuma za inda ka ɗauki hatta magana fyaɗen da yi tsaya kan maganar cewa fyaɗe, to za ka ga bai fi minti 10 ba, in ya fi minti 10 da kaɗan ne, duk sauran surutai ne. Da haka magana ya ce minti 10 bata ishe shi ba, ai dama ƙarya ce ta zahiri, kamar yadda muka faɗa a baya cewa fa aka yi lambar da ka ci buɗo karanta.
Shikenan.
Shi kenan fa, kuma kai ka bada lambar nan ka ce abin yana cikin gurin nan.
Kai ka faɗa.
To kaga wannan ai abu ne da yake a fili ba
Amma malam, wataƙila fa da fa ba odiyon nan zai inkarin ma ya faɗa.
Eh, dama abu ne mai sauƙi.
Da ba odiyon nan ya ji ba ya ji.
To ai yanzu ma ya inkari, ya ce cewa yake kamar yanzu a kadiyar farko da ne mai tambaya ta cewa ka sifanta annabi, auren annabi sallallahu alaihi wasallama da fyaɗe, ai na ce kamar cewa ya fa Imam Muslim ya rawaito auren na na Safiya da manzon Allah fyaɗe ne darajar farko, haka ya ce ba bai ce kamar ba. Amma yanzu ya zo yana cewa shi ya ce kamar. A magana ta biyu da ya ce wata mace ta zo tana manzon Allah kwarkwasa, ina ya ce kamar? Shayi tana yi wa manzon Allah. Magana cewa wata mace ta zo ta ce ya Rasulullah ina sha'awa ka, ina ya ce kamar?
Mai sauraro, muna tare da Sheikh Dr. Muhammadu Rabi Musa Umar Rijiyar Lemo, Babban limamin masallacin Juma'a na Al-Imam Al-Bukhari da ke Rijiyar Zaki a Kano, a cikin wannan shiri namu na musamman, ɗauraya akan abin da ya shafi muƙabala da abubuwan da suka biyo bayanta a cikin waɗannan kwanaki. Shirin kwamitin Alhawariyun su suka ɗauki nauyin kawo muku. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Akan wakala za mu je gaba ta gaba. Akwai wasu maganganu da yake faɗa, ya yi ta faɗarsa ranar nan cewa ai wannan isnadin aka ɗauko aka jona, Imam Bukhari shi kaɗai ya fitar ko shi ya ɗauko ya jona. Akan kala ɗan yi mutane ɗan bayani akan ilimin hadisi. Kawai haka ake da na yi sha'awa ya ɗauko in jona, wannan ya jona ko mutane ko a ƙyale ne ta jona jone.
Wannan duk kamar yadda muka sani hanyoyi ne na zilliya.
Na zilliya.
Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ba wanda ya biye shi akan wannan. So yake a shiga a yi ta musu, dan shi da wannan musun ya zo ta wannan ɓangaren. Kuma mas'alar ba maganar isnadi ba ne, maganar matani ake. Ka ce a cikin matanin hadisi an ce manzo Allah ya kaza, kawo. Na farko kenan. Abu na biyu kuma, a duk wanda ya san ilimin hadisi ya san cewa ba wai haka kurin mutum zai zo na ce an yi kaza ba. Duk abin da zaka faɗa sai da dalili. Imam Daraqutni rahimahullahu ta'ala yana cikin malaman da suka bibiyi littafin Bukhari bibiya ta kwakwaf. Ya rubuta littafin sa Al-Ilzamat wa Tatabbu. Ya bi wasu wurare ya ce Imam Bukhari cikin ka'idar ka akwai kaza, amma a nan baka bi ka'idar ka ba, kaza ya kamata ka ce a sanadin ma, a guri kaza kuma akwai kaza kuma ka bar shi baka kawo ba. Duka abin da yake magana sanadi ne. To inda irin wannan ne shine abin da ake kira ilimi. Amma kullum yanzu ya zo ce isnadi huɗu aka hada, ta aka yi sun isnadi huɗu aka hada har a gurin har aka tashi, ai bai faɗi yadda inda gaske ne sai ya ce to tunda dai lokacin shi ne, ai an ba shi dama ya faɗi da abin da yake so. To kana ta maganin isnadi huɗu aka hada, yi bayanin isnadi hudun, ai lokacin ka ne kuma ba hana shi ba. In ya so mu in muka dawo ruwanmu ne mu kula wannan ruwanmu ne kuma mu share mu ci gaba da abin da ake tattauna a kai. Amma ai bai iya faɗa ba, sai da'awa, sai da'awa, saboda ya ga ba yadda zai fita, to bari yanzu ya koma ya fake da maganar cewa yanzu kamar maganar Ibn Hajar ne da yake cewa Ibn Hajar magana uku yayi. Duk wanda ya kalli munazarar ko ya je ta zai je yana cewa Ibn Hajar yayi baki uku, sai dai dagal tafiya haka da hannu, amma bai karanta nassi ko ɗaya ba, bai karanta. Haka in gaske ne sai ya buɗe ce na farko Ibn Hajar a nan ya ce kaza, kun ji, na biyu Ibn Hajar ya ce a nan kaza, uku, na huɗu na uku Ibn Hajar ya ce kaza, to wannan magana a haɗa mun su, bai karanta ko ɗaya ba, sai dai da'awa. To shi matsalar, babban matsalar shi yana daga cikin abin da bai da rabo a ciki ko na kwabo, Alkur'ani.
A wannan kam ai har da wata sabuwar aya ma a kilif
Har yau ma dai, har jiya ma dai saki kilif Akwai ta yawa.
ɗin ba. Wata sabuwar aya.
To abu na biyu kuma sunna. Bai da rabo ko na kwabo a cikin ilimin hadisi. Shi yasa misali a gurin an ce faɗi wanda ya inganta hadisi, ya ce ai sun ce rijaluhu siqat. To rijaluhu siqat, duk ɗaliban hadisi sun san wannan ba inganta hadisi ba ne. Abin da yake nuna bai sani ba, a littafin sa Muqaddima, yana cikin abin da na rubuta a cikin littafi na Tabyin Kadhibul Muftari, akwai inda ya zo kalmar ma'ruf, kuna an ce wa hadha hadisun ma'ruf, sai ce wannan ma'ruf din tana nufin hadisi hasan, saboda mai Baiquniya ce wal hasanu ma'ruf turuqan wa gadat. Kaga nan daga ji ka san shirme ne, kalmar ma'ruf ba ta nufin hadisi hasan. Ba inda malai wannan kalmar shi kurin tunda ya ji mai Albaiquniya ya ce wal hasanu ma'ruf turuqan wal hasanu al ma'ruf turuqan, kurin ya ji an ce al ma'ruf sai ya ɗauka kalmar hasan din tana nufin ma'ruf. To gaba ɗaya ilimin hadisi zero ne.
Da kansa ya koya.
Yawa, kuma ya zo yana shiga kuma yana so irin abin da malaman hadisi suke yi, kuma bai da wannan. Shi yasa zaka ji hatta karatukan da yake takama da su na cewa shi awa kaza yi ko kwana kaza yana karatu, akwai karatukan da zaka zo ka ji shi sai ka ji kurin ɗirkaniya yake. Kamar yanzu yadda na buga misali, ka karanto hadisi a nan riwaya ta ce kaza, can ka zo ka karanto riwaya ta ce kaza, maimakon ka bi jam'i, hanyoyin jam'i da malamai suke yi na hadisi, ka tafi kuma ka ce ƙarya ne, don haka tunda wannan ta ce kaza, wannan ta ce ƙarya ne. Ai ba haka ake bi. Da muka buga misali ko Alqur'ani zaka yi wannan sai kai ta buga shi da junan shi ka mayar da shi. To yana daga cikin kwata-kwata abin da bai da rabo a cikin ilimin hadisi, kuma bai san shi ba, da haka yake ta wannan ɗirkani yake magana, kuma burin shi a nan a biye masa akan maganar sanadi. So in aka biye masa a nan, to shikenan magana tattauna kan irin ƙarerakin da ya ce suna cikin matani ta tashi. To shi yasa kuma da yake ita tsarin munazara baka bin mutum akan abin da ba shine topic ba, ko da zaka bashi amsa ka gama daddale abin da yake Topic ne kamar yadda Malam Kabiru ya ce ya gama, sai ce to kuma abubuwan da ka faɗa ga amsa.
Su ma dan ka abu mutane da shubuha ya faɗi wannan ƙwarai.
To hatta yanzu wasu abubuwan da yake faɗa ai ba sai yanzu magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a rufe shi ba sai da ya canza, ai bata inganta ba.
Ta inganta ba ƙwarai.
Kuma sannan ina kalubalanta shi ya faɗi wani malami ne ya zo ya faɗe ta a cikin ƙasar nan da zai ce yana korewa manzon Allah. Akwai malamin da ya zo ya ce ga manzon Allah ba a binne shi ba sai da ya canza, kuma ya ɗora mutane aka yi ce haka ne?
Babu.
Babu, bare ka zo.
Da yawa ma abunsa suka fara jin Da waya
Shine ka magana. Hatta malamai inda suke kawo ta a babin yanzu in ka duba cikin Mizanul I'tidal na Imam Zahabi da yake ci a duba a gani. Mizanul I'tidal littafi ne da yake bayanin mazajen hadisi. Idan suka faɗi cikin al'adan malamai masu yin bayanin mazajen hadisi, in suka faɗi rawi mai rauni sai su ka misalai na ruwayoyin shi masu rauni. To a irin nan Imam Zahabi ya kare wayar a irin a Mizanul I'tidal a irin nan. Sannan bai da wani malami da ya inganta wannan magana din. To amma da yake bai san yadda ka'idan malamai take ba, kurin shi dai burin shi ga wani abin da zai zo ya bata mutane, ya bata sahabbai, ya bata malamai, da haka bari duk inda ya ga wata magana ya ciro. Kamar magana shan gircin da muka yi a littafin ma da ya yi ishara zuwa ga hadisin, an raunana hadisin, amma ya zo ya karanta ya ƙara wasu lafuzai, ya shigar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki, sannan kuma ya zo ya yi wa mutane shiru ya ce abu ne ingantacce. So da haka wannan magana isnadi da yake duk yana cikin da za a zaunar da shi gaba. Dan ni na ce ba dan kada ya taɓata mutane lokaci ba, da an daman da shi.
A dawo da shi?
A dawo da shi, a zaunar da shi. To zai taɓata mana lokaci.
Da sai ya dawo ne da sasari.
Amma dole sai da alƙali, saboda ba haka ba ba zai daidaito ba. To da sai a dawo da shi, wasu abubuwan wallahi har za a tashi ba zai iya tabbatar da su ba. Yanzu da za a shiga maganar isnadin nan za a yi mamaki. Za ka je yadda zai ta shiga shirme da bulkara.
Kuma ya zo lokacin da suka tattauna da Malam Alƙasim, sai da yana magana, ka zo ka ishe da magana Amur dan Yahaya, to shi addini ne kaza kaza, amma kuma shi a nan
Shi kuma yanzu gashi ya da yana ta magana isnadi, kuma ana mai magana ga lamba ka ce kaza, shi ake so ka tabbatar, kuma yana tafiya.
Malam, wata magana da Malam Kabiru ya faɗa ta ji hankalin masu saurare da yawa a ranar nan. Maganar cewa wai ya je ya yi munazara da ya je dan yayi munazara da wani a ƙasar Misra. To ya abin yake ne? Na ji Malam Kabiru ya ce wannan tashan ma ba a Misra take ba, ba a Misra take ba.
Ya daɗe na wannan ƙaryar cewa zai je Masar ya yi munazara da Al-Akh Rashid. Shi Akh Rashid wani Kirista ne.
Brother
Eh, Brother Rashid Kirista ne wanda bai da wani aiki illa sukan musulunci da musulmai. Kuma dama Kirista abinda za kake zaton yayi ne, kuma ba wai hadisai kaɗai yake ɗauka ba, Alqur'ani ma yana ɗauka. Alqur'ani yana ɗauka ma, har ayoyin Alqur'ani yana ɗauka duk ya musu irin wannan.
Ƙwarai kuwa.
Dan yanzu ko munazarar da ake magana, debate din da ake magana an yi da shi na kwanan nan, ai kaga a cikin abin da yake cewa shi Brother Rashid din yana cewa Alqur'ani ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, amma ai bai shi Qur'anin ai bai gaya mana cewa a ina ne suka san manzo Allah ba. Ai da Qur'anin sai ya gaya mana a Taura guri kaza, shafi na kaza, ko babi na kaza. Kaga Alqur'ani yake challenge. To dan haka shi aikin sa ne ta sukan musulunci. To kuma magana sai shi wannan daga baya aka nuna masa abin, sai ya ga maganganun da wannan Kirista yake ya dace da shi abin da yake faɗa. Irin maganganun sa ne yake yi, a ɗauko magana ba hujja a ce haka take kuma a littafai. To sai yake ce almajiransa, kun ji abin da nake faɗa, ga kiristoci suna faɗa, da haka ni na dage sai an kore a musulunci wannan abu. To sai ya ce musu zai yi tikiti je yi mukabala da shi. To amma inda Allah ya tashi kama shi sai ta Masar a faɗa shi, ba Masar ya je ba, dan lokacin da ya tafiyar ya je Sudan din, har hoton yana Sudan din muna da shi, daga baya da ya bace saboda canza waya ko wani abu.
Akwai masu shi ma.
To akwai masu hoton gashi a Sudan a zaune, an gano shi a Sudan din a zaune, amma a nan a Najeriya a Kano ya tafi Masar. To kaddara Masar ya je, shi wannan mutum ba a Masar bane, ba a Masar, tashar da yake abin America Shi kuma dan Maroko ne.
America ce. Dan Maghrib ne.
Shi mai yin abin dan Maghrib ne. Kuma sannan yanzu yadda duniya ta ci gaba, ai yanzu muƙabala ma an daina tashi sai kaje.
Kaje wallahi ga ta nan.
Ga ta shi kansa da gaske yake, kuɗin da ya kashe jirgi mai sun ishe shi sai data ya menene a yi connecting da tashar a gayyato, kamar yadda aka yi ta kwanan nan da ɗaya daga cikin malamai na Ummul Qura. Ai kaga ba munakasha ba ce, gashi gashi akai. Ta shi wancan yana inda yake, wannan yana inda
To yawo gaba gaɗi babu mai iya je.
Sai ya amsa tambayoyin ɗaya bayan ɗaya, sai ya amsa su.
Matsoraci, langwai, mata, maza, ina suke a ruwan Anas?